Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A bidiyon mu na yau mun binciko muku jerin shugabannin Najeriya daga shekarar da aka samu 'yancin kai zuwa shekarar 2023. Amma idan wannan ne karonka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Barka da zuwa tashar Inganci TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inganci TV.
Na ɗaya, Chief Benjamin Nnamdi Azikiwe. An haifi Dr. Nnamdi Azikiwe a shekara ta 1904 a garin Zungeru da ke jihar Neja a yanzu. Ya yi mulkin ƙasar Najeriya daga watan Oktoban 1963 zuwa Janairun 1966. Tsawon shekara 3 kenan ya mulki Najeriya. Na biyu, Johnson Aguiyi Ironsi. An haifi Aguiyi Ironsi a shekara ta 1924 a garin Umuahia da ke jihar Abia a yanzu. Yana da shekara 10 ya tare a gidan babbar yarsa wacce ta auri wani ɗan ƙasar Sierra Leone mai suna Theophilus Johnson. Ya shiga aikin soja a shekara ta 1942. Ya yi kwasa-kwasai da dama a ciki da wajen Najeriya a ɓangaren soja. Ya mulki Najeriya a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soja daga watan Janairun shekara ta 1966 zuwa watan Yuli na shekara ta 1966, inda ya shafe watanni 8 a kan karagar mulki kafin daga bisani a samu sauyin gwamnati. Sai na uku a jerin shugabannin Najeriya daga samun 'yancin kai shine Yakubu Gowon. An haifi Yakubu Gowon a shekara ta 1934 a garin Lur da ke jihar Filato. Yakubu Gowon dai ya mulki Najeriya ne daga shekarar 1966 zuwa shekarar 1975, tsawon shekara 9 kenan. A lokacin mulkin Gowon ne dai Najeriya ta fuskanci yaƙin basasar da 'yan ƙabilar Igbo masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya ƙarƙashin jagorancin Ojukwu, inda gwamnatin Gowon ta yaƙe su har sai da suka miƙa wuya. Hakan ya sa gwamnatin ta Yakubu Gowon ta fuskanci suka daga al'ummomi daga ciki da wajen ƙasa, ganin yadda aka kashe 'yan al'ummar Igbo. Sai dai gwamnatin ta ce ta yi hakan ne don tabbatar da ci gaban Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya dunƙulalliya. Sai kuma na huɗu, General Murtala Muhammad. An haifi Murtala Muhammad a garin Kano a shekara ta 1983. Ya yi karatunsa a makarantar soji mai suna Royal Military Academy da ke Kwalejin Barewa. Kuma ya mulki Najeriya ne a ƙarƙashin mulkin soji daga shekarar ta 1975 zuwa shekarar 1976. Ya karɓi mulki ne a hannun Yakubu Gowon. Na biyar, Chief Olusegun Obasanjo. Chief Olusegun Obasanjo dai ya kasance ɗan ƙabilar Yoruba daga yankin kudu maso yamma. An haife shi ne a garin Abeokuta na jihar Ogun ta yanzu. Kuma an haife shi ne a shekarar 1937. Ya samu damar mulkan Najeriya ne bayan kisan Murtala daga shekara ta 1976 zuwa shekara ta 1979, tsawon shekara 3 kenan yana mulki. Na shida, Shehu Usman Aliyu Shagari. An haifi Shehu Usman Shagari ne a shekarar 1925 a garin Shagari da ke jihar Sokoto a yanzu. Ya mulki Najeriya daga shekarar 1979 zuwa shekara ta 1983, inda sojoji suka ƙwace mulki daga hannunsa. Shi ne dai zaɓaɓɓen shugaban Najeriya na farko. Obasanjo ne ya ba da mulki ga farar hula Saboda irin matsin da mulkin soji ke fuskanta da kuma rashin kataɓus da gwamnatin soji suka yi. Wannan ya sa Obasanjo ya yanke shawarar miƙa mulki ga farar hula. Sai dai bayan an zaɓi Shehu Shagari a matsayin shugaban ƙasa, ya kuma yi shekaru yana mulki, gwamnatin soji ta sake zuwa ta hamɓarar da gwamnatinsa, inda suka sake ci gaba da karɓar ƙasar. Gwamnatin sojin dai sun ƙwace mulki ne saboda zargin gwamnatin farar hula da cin hanci da rashawa. Na bakwai, Janaral Muhammadu Buhari. An haifi Muhammadu Buhari a shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsinan Najeriya. Janaral Muhammadu Buhari dai ya yi kwasa-kwasai da dama a ciki da wajen Najeriya a ɓangaren aikin soja, kuma ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja a shekara ta 1983 bayan ya hamɓarar da gwamnatin Shehu Aliyu Usman Shagari ta farar hula. Kuma ya mulki Najeriya a mulkin soja na tsawon watanni 20 kafin daga bisani a samu sabuwar gwamnati wadda ta hamɓarar da mulkinsa. Ibrahim Babangida ne dai ya jagoranci juyin mulki a shekarar 1985 tare da tsare shi shugaba Buhari a gidan yari bayan an hamɓarar da gwamnatinsa. Na takwas a jerin shugabannin da suka mulki Najeriya bayan samun 'yancin kai, Janaral Ibrahim Babangida Badamasi. An haifi IBB a shekara ta 1941, ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan ya kifar da gwamnatin soji ta shugaba Muhammadu Buhari. Kuma ya mulki Najeriya tsawon shekaru 8 daga shekara ta 1975 zuwa shekara ta 1993. Shi ma dai asalin haifaffen jihar Neja ne. Kuma ya kasance ɗaya daga shugabannin Najeriya da tarihi ba zai manta da su ba, kasancewar irin ayyukan da yi wa Najeriya. Ya ƙirƙiri ayyuka da dama a lokacinsa. Kuma ba kifar da gwamnatinsa aka yi aka masu juyin mulki ba, shi ya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya inda ya bawa Chief Ernest Shonekan riƙon ƙwaryar. Sai na tara a jerin shugabannin Najeriya daga samun 'yancin kai zuwa yau, Chief Ernest Shonekan. An haifi Shonekan a shekara ta 1936 a garin Lagos da ke kudancin Najeriya, kuma ya zama shugaban ƙasar Najeriya daga watan Agus na shekara ta 1993 zuwa Disamba na wannan shekarar. Ya kasance shugaban riƙon ƙwarya da gwamnatin IBB ta kafa, sai daga bisani aka yi masa juyin mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Sani Abacha. Shi ne dai shugaban da wa'adinsa gaba ɗaya bai yi tsawo ba a jerin shugabannin da suka mulki Najeriya. Sai kuma Janar Sani Abacha. Sani Abacha dai haifaffen jihar Kano ne da ke arewacin Najeriya. An haife shi kuma a shekara ta 1944, kuma ya kasance janar ne na soja. Sani Abacha dai shi ya jagoranci kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya da IBB ya kafa a shekara ta 1993, wanda hakan ya ba shi damar ɗarewa kan karagar mulki. Kuma ya mulki Najeriya daga shekara ta 1993 zuwa shekara ta 1998, tsawon shekaru 5 kenan yayi yana mulki. Kuma Janar Abacha ya rasu ne a shekara ta 1998 a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sai dai wasu na ganin kamar kashe shi aka yi ta hanyar amfani da guba. Kafin rasuwar Abacha dai yana ƙoƙarin miƙa mulki ga gwamnatin farar hula a watan Oktoban shekarar da ya rasu. Sai na 11, Abdulsalami Abubakar. Bayan mutuwar Sani Abacha, Janar Abdulsalami Abubakar ya ci gaba da gudanar da mulkin Najeriya daga shekarar 1998 zuwa shekarar 1999. Ya miƙa mulki ga gwamnatin farar hula, wanda daga wannan lokacin ne kuma ƙasar Najeriya ta dawo kan turbar dimokuraɗiyya wanda har yanzu ita ake yi a ƙasar. Na 12, Chief Olusegun Obasanjo ya sake dawowa ya zama shugaban Najeriya a zagaye na biyu A ƙarƙashin dimokuraɗiyya bayan ya yi mulkin soja. Ya zama shugaban ƙasa ne bayan ya lashe zaɓen da aka yi da ƙuri'u mafiya rinjaye, kuma ya fito takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Hakan ya sa ya samu damar zama shugaban ƙasa daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003, kuma ya sake dawowa a wa'adi na biyu, inda aka sake zaɓarsa daga 2003 zuwa shekarar 2007, wanda a nan ne wa'adinsa ya ƙare na mulki. Na 13, Umaru Musa Yar'adua. Umaru Musa Yar'adua dai ya kasance haifaffen jihar Katsina. An haife shi a shekarar 1951. Mahaifinsa ya kasance fitaccen ɗan siyasa a Najeriya, kuma ya kasance ɗan uwa ga Shehu Musa Yar'adua. Yar'adua dai ya zama shugaban ƙasa ne na tarayyar Najeriya bayan ya samu goyon bayan tsohon shugaba Chief Olusegun Obasanjo, kuma ya tsaya takara ne a jam'iyyar PDP, inda ya lashe zaɓe daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2010 Allah ya karɓi ransa. Kafin zamowar Yar'adua shugaban ƙasar Najeriya dai, ya riƙe gwamna na tsawon wa'adi biyu a jiharsa ta Katsina. Ya zama shugaban ƙasa cike da fatan gabatar da ayyuka su nagarta wa al'ummar Najeriya, musamman ƙudurinsa na Seven Point Agenda. Sai dai ya samu tasgaro sakamakon rashin lafiyar da ya ta fama da ita, wacce daga bisani har ta kai ga ajalinsa. Shugaba Umaru Musa Yar'adua dai ya rasu ne sakamakon rashin lafiya da ya ta fama da ita a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010, inda mataimakinsa ya maye gurbinsa. Na 13, Dr. Goodluck Ebele Jonathan. Dr. Goodluck Ebele Jonathan dai shi ya maye Yar'adua na wa'adinsa na farko, inda ya sake fitowa a zagaye na biyu a shekara ta 2011, kuma al'ummar ƙasar Najeriya suka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Gwamnatin sa ta fuskanci ƙalubale da dama, musamman na rashin tsaro. Jonathan dai ya mulki Najeriya ne daga shekara ta 2010, inda ya maye gurbin shugaba Umaru Musa Yar'adua bayan rasuwarsa, kuma aka sake zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasa daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Na 14, Janaral Muhammadu Buhari. Janaral Muhammadu Buhari dai yana ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya biyu da suka mulki Najeriya sau biyu, wato ya yi mulki a lokacin soji sannan kuma ya sake yin mulki na farar hula. Ya zama shugaban Najeriya na dimokuraɗiyya daga shekara ta 2015 zuwa shekarar 2019, kuma aka sake zaɓensa a wa'adi na biyu daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023, inda nan ne wa'adin mulkinsa na biyu ya ƙare. Na 15, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Bola Tinubu dai ya kasance gogaggen ɗan siyasa daga yankin kudancin Najeriya. Ya kasance ɗan jihar Legas. Ya mulki jihar Legas har sau biyu a matsayin gwamna. Baya ga haka kuma ya kasance basaraken gargajiya, kuma attajirin mai kuɗi ne. Duk 'yan siyasar Najeriya dai ana kiyasta babu wanda ya kai Bola Ahmed Tinubu kuɗi a halin yanzu. Ya samu nasarar zama shugaban ƙasa ne bayan ya lashe zaɓen da aka gudanar a 25 ga watan biyu na shekarar 2023 da aka gudanar, wanda ya samu ƙuri'u mafiya rinjaye, kuma an rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. An rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan an samu kuskure muna masu baku haƙuri, tuntuɓen harshe ne ko kuma ƙarancin bincike. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Inganci TV.